Wai kuna da labarin cewa ƙasan Iran ta ƙwace dukkan wani iko da dukkan wani CCTV, wani kamara da ke ƙasan Isra'ila? To a yanzu haka dukkan wani CCTV da ke ƙasan Isra'ila, daga wanda suke kan tituna, daga wanda suke kan gidajen gwamnati, daga wanda suke kan supermarket, duk wani CCTV da kuka san cewa gwamnatin ƙasan take iko da shi, gwamnatin ƙasan Isra'ila take control ɗin shi, to Iran ta yi hacking ɗin su, ta ƙwace. Zai Iran take control ɗin wannan CCTV ɗin. A yanzu haka, a lokacin da suke tunanin cewa Iran bata kai ba, lokacin da suke tunanin cewa za su iya hacking ɗin komai na ƙasar Iran su yi amfani da shi, za su iya tunanin cewa sun fi Iran technology da wasu abubuwa, a yanzu Iran kuma take koya musu darasi. Yanzu Iran take koyar da su, take koya musu lesson su gane cewa fa Iran ɗin da ba ita ba ne yanzu. Idan sun isa su je su kwato wannan CCTV inda Iran ta yi hacking, idan sun isa su sa America ta kwato musu kai, kafin Iran ta saka musu wannan CCTV ɗin, Allah kaɗai ya san asaran da za su yi a wannan lokacin. Allah kaɗai ya san sirrinsu da Iran za ta gano a wannan lokacin. Dama Iran ta bikin wannan CCTV ne ba don wani abu ba, sai dan ta binciko wasu bayanan sirri inda za ta kai har-hari. Dama ta fito ta yi magana, ta ce ɗazu-ɗazun nan, ta ce dukkan wani farin hula da ke cikin ƙasar Isra'ila ya gaggauta ficewa a cikin ƙasar nan, sakamakon makaman na nan isowa cikin ƙasar Isra'ila, babu wanda ya san a wani lokaci ya su isa. To wannan hacking CCTV inda ta yi na ƙasar Isra'ila, a wannan lokacin muke da tabbacin cewa maybe cikin daren nan wannan makaman za su sauka. Ji aka yi ƙasar Iran tana target ɗin wasu manya-manya a cikin ƙasar Isra'ila da take so ta sheke su. Shi yasa ta yi hacking CCTV don ta ga ina suke, ya zirga-zirgan su yake, ta ina suka bi, ta ina za su bulla, saboda ita ma ta rama kisan supreme leader ɗinta da aka yi mata. Wannan fa nake gaya muku, duk wanda ya ci tuwo da Iran miya ya sha. Iran ba ta yafiya. A wannan lokacin Isra'ila tana ɗanɗana kuɗanta. A wannan lokacin Iran tana koya ma ƙasan Isra'ila hankali, tana koya mata darasi a wannan lokacin, ta san cewa ta tsokano tsuliyan dodo a wannan lokacin, don babu yafiya ne kawai. Yanda ta alƙawari take sai ta mai da ƙasan Isra'ila tamkar yanda Isra'ila ta mai da zirin Gaza. To wannan shine Iran take cika wannan alƙawarin nata. Kuma a yanzu haka wasu ɓangarori da yawa na cikin ƙasan Isra'ila, in ka shige ta, wallahi zaka ɗauka a zirin Gaza kake, zaka ɗauka a Gaza kake, saboda tsabagen rubtugun missile missile da ta yi mata. Wannan ba kowa ya tabbatar da wannan abun ba sai Donald Trump, shugaban ƙasar America, da kanshi ya fito ya yi magana, ya ce wai Iran, ya aka yi Iran ta samu wannan makaman? Tun da yake bai taɓa tani cewa Iran ta mallaka makamai kamar wanda yanda ya ga Iran tana amfani da missile missile. Watakan rundunar juyin juya hali na ƙasar Iran suna magana fa, suna ma America magana, inda suka fito suka tabbatar da cewa tun da aka fara wannan yaƙin da ya kimanci wurin kusan kwana 10 kenan ko kwana 12, har yanzu babu wani jirgin yaƙin ƙasar America wanda ya tunkaro wannan mashigar ruwan Hormuz nan, babu shi. Watan duk wani babatu da America take cewa za ta turo jirgin sojojinta, za ta yi me, za ta turo soji ko ta ma tura, bla bla, har yanzu ba wani jirgin. Sun ce har yanzu ba su ga jirgin ruwan America ko guda ɗaya na yaki na sojoji wanda ya tunkaro wannan wurin ba. Kuma a shirye suke, suna nan suna jiran su ƙaraso wannan wurin shege kafasa. Duk wanda ya isa ya tunkaro wannan bakin ruwan ya ce zai zo ya buɗe wannan wurin da ƙarfi, ko ya ce zai nuna musu wani barazana don su buɗe wannan wurin, sun ce babu shi. Kuma inda Iran ta ƙara tabbatar da cewa a yanzu haka ga baki ɗaya duniya ma ta dogara da ita a haka, saboda yanzu ita kaɗai ta tsayar da cinikayya na man fetur ga baki ɗaya duniya a yanzu haka. Watakan a lokacin da suke fitowa take ma duniya magana a fito a sa baki akan wannan barazana da ƙasar Isra'ila da ƙasar America suke yi mata, a lokacin da take magana cewa America za ta kai mata hari da ƙasar Isra'ila, take ma mutane gargaɗi a duniya a sa baki a wannan magana, aka yi buris aka ƙyale ta. Yanzu kawai wannan mashigar ruwan kawai Iran ta toshe ga baki ɗaya, hankalin duniya tashi. Ko mu nan da muke Najeriya muna nan muna ji a jikinmu sakamakon hahawan farashin man fetur ya tashi. Man fetur yanzu haka ko ina wahalan man fetur ake saboda tsadar man fetur, duk sanadiyan toshe wannan mashigar ruwan Hormuz ne da ƙasan Iran ta yi, wanda kuma ƙasashe da yawa sa nan suna shan wahala, especially ƙasashen da suka dogara da mai ɗin da ake shigo da shi ta yankin Middle East kenan. Gabaki ɗaya wannan ƙasashen suna shan wahala, har da ƙasan China a cikin ƙasashen da suke shan wahala a wannan lokacin kenan. Bayan China ga su America da sauran, inda America take barazana cewa za ta turo sojoji a zo a buɗe wannan wurin da ƙarfi, za ta fara rakiyar jiragen tankuna na mai ɗin kenan, watan tankuna masu dakon mai, za ta fara rakiyar su da jiragen yaƙi na sojoji saboda kar Iran ta tara wannan jirgin ko kar Iran ta bambama wannan jirgin. Wanda Iran kuma ta tabbatar da cewa tana nan tana jiran sa, har yanzu dai bata ga jirgi ko ɗaya ya ƙetaro wannan wurin ba na America da zimman cewa zai wuce wannan wurin. To yanzu dai ana nan ana jira.
American za ta turo jiragen sojojin nata ne koko a baki ne kawai take faɗa dai? Tunda dai mun riga mun san cewa Trump ya riga ya tsorata, ya ce shi bai taɓa tunanin cewa Iran ta da makaman yaƙi a haka ba sai da aka fara wannan yaƙin, da alamun ya kare kenan. Babban magana, wai ƙasan Iran ne take yi wa shugaban ƙasan America barazanan kisa. Watakan kowa ya sani, a kwana 2 da ya wuce shugaban ƙasar America ya fito yana cewa shi fa bai taɓa tunanin cewa Iran tana da makamai haka ba sai da aka fara wannan yaƙin. Duk wannan maganganun da Iran suke ta yi kwanakin baya cewa za su a shirye suke su fara yaƙi, in suka fara za su bamba military base ɗin ƙasar America gaba ɗaya a Middle East za su yi, duk a lokacin sun ɗauka wasa Iran take, duk a lokacin sun ɗauka Iran cika baki take yi. Sai da aka fara yaƙin nan da sai ga Iran ta fara fito da makamai na fita hankali, Iran tana ta gudan wuta, sai yake cewa wai shi bai taɓa tunanin cewa Iran ta da makamai haka ba, bai taɓa tunanin cewa Iran ta shirya haka ba. Bayan ya yi wannan magana kawai kuma sai gashi yanzu ya fito yana cewa wai dole a saka shi a cikin kwamiti inda za a saba sabon supreme leader na ƙasar Iran kenan, bayan wanda sai kashe kenan. Wai a sa shi a cikin wa'anda dole a sa shi a cikin kwamiti wanda su zaɓa. Bayan Iran ta riga ta gama appointing din supreme leader ɗinta, ta gama rantsar da shi, kawai sai gashi ya fito fa wai in tunda dai Iran ba su nema izini a wajen shi akan supreme leader da za a sa ba, watan ba a nema shawaran shi akan wanda za a naɗa ba, saboda shi yana da wanda yake so a ɗaura akan supreme leader a ƙasar Iran. Ya ce tunda ba su nema shawaran shi ba, to wanda aka sa ɗin ma America za ta kashe shi. Bayan ya yi wannan magana, gwamnatin ƙasar Iran suka fito suka tabbatar masa da cewa wallahi idan bai yi shiru ba, to su za su kashe shi. Suka ce idan bai yi shiru ba, su za su kashe shi. Tunda suka fito da wannan martani akan sa, har yanzu dai bai ce komai ba. Ban taba jin wata ƙasa a duniya da ta fito ta tabbatar ma da shugaban ƙasar America cewa za ta sheke shi ba. Ban taba jin shi ba, ban taba jin wannan ƙasan a duniya ba sai ƙasan Iran. Iran ne ƙasa ta farko. Wai me Iran ta taka ne? Me Iran take da shi ne? Wani irin abu ne? Wani irin zuciya jami'an ƙasar Iran suke da shi? Wani irin zuciya gwamnatin ƙasar Iran take da shi ne? Ba sa jin tsoro ko kaɗan. In suka ce za su yi, sai sun yi. To a yanzu haka dai muna nan muna jira maga wani martani shugaban ƙasar Amerika zai mai damuwa gwamnatin ƙasar Iran.